Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan yammaci na 26 ga wannan wata na mai albarka, wata mai albarka da muke cikin shi, watan Ramadana. Duba da kwana biyu dai za ku ji Ciyama Alhaji Aminu Ɗan Auta shiru, to yau dai gani gashi na yo takaka domin mu ji. Ciyaman, kwana biyu an ga ana ta tallace-tallace damben sallah, damben sallah, amma an ji jihar Katsina shiru.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi akan yadda ya so, babu wanda ya isa ya hana shi. Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, ko in ce al'ummar duniya da na cikin gida Katsina da na maƙwabtanmu. Gaskiya ne Alramas. To alhamdulillah, an ce mana ana ta tallace-tallace na dambe suna ta gabata daga sauran jihohi, mu ne ba mu ce komai ba har yanzu.
Wannan gaskiya ne.
To ka san kowa da yadda yake auna hidimar shi ta rayuwa, musamman ka san duk shekara kamar yadda muka saba, ni lokaci na watan Ramadana ban ɗauke shi lokaci ba ne wanda zan ce sai na fito ina ɓaɓatu ko ina nuna wani abu da nake yi. So mun ɗauke shi gaskiya lokaci ne na ibada mai tsadar gaske, wanda duk a shekara shi wannan wata guda ɗaya ne Allah ya ware. So ka gara ka tsaya ka ribace shi 100% ba kana abu da za ka yi wata 11 ba kana yin shi, kuma a ce wannan lokaci ɗaya kwana 30 ba za ka ware ka mai da al'amuranka ga Ubangiji ba, duk da gare shi suke. Ka san shi an so in kana ibada 1000, to in wannan lokaci ya zo ka mai da ita 2000.
Wannan gaskiya ne.
Saboda neman dace da kuma neman afuwa da yafiya daga wurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. So amma duk shirye-shiryen da ya kamata a yi a jihar Katsina an yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba ni da yaƙinin akwai jihar da ta aje 'yan dambe ma ta tara su irin jihar Katsina.
To ciyaman, me yasa ka ce haka?
To idan ka diba duk su Buhari Shago Yalo Ɗan Zuru ai suna nan sun shigo garin Katsina.
Gaskiya ne.
Aƙalla sun kai wajen kwana 3 yau da saukansu. Sannan kuma akwai 'yan dambe suna kan hanya da dama, su Bahago Alkansila, su Dogon Jamilun Bangi, su Sangon, su kai da dai ga su nan da dama, wanda ba zan so in faɗi sunayen wasu ba, wanda wasu na nan, wasu kuma suna hanya. Ka san shi normally ni irin wannan watan abin da ya fi ƙarfi bakina shine istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka cika jin hayaniyar duniya bakina ba.
Wannan gaskiya
Ko yau ma saboda ka tattako ka zo, ka ce yana da kyau dole sai na ce wani abu.
Gaskiya ne.
Kuma da ka zo ka ga inda ka same ni, ka same ni bakin masallaci. Da ni da ƙannena, wani lokaci aka yi la'asar mukan ɗan taɓa karatu ko kuma ɗan zauna dai mu ɗan yi dai wani abun kuma dai wanda dai ya shahi na ɓangare ne na ibada. To amma ba daidai ba ne ba a ce ka zo ban zo mun yi magana ba.
Gaskiya
Although daman jiya Idris Ɓamɓarewa ya kira ni ce wai ya ji ana ta talla ni na shiru.
Gaskiya ne.
To mun sani abin da za mu yi a jihar Katsina a damben sallah da za a yi, wanda za mu fara dambe daga ranar Idi idan Allah ya nuna mana, to ba kowace jiha ba ce ba ta tanaji gumaguman da muka aje a jihar Katsina. Akwai kayan aiki kuma akwai 'yan dambe, kuma ina mai tabbatar ma duk wanda yake bibiyan mu, in ma mai zuwa ne, in ma mai kallon mu ne ta intanet, to insha Allahu zai ga abin da za a jihar Katsina a damben bikin damben sallah da za a yi.
To gaskiya ne. To ciyaman, ya magana final da za a gabatar shi ma a jihar Katsina na dambe mashin mai caji?
To insha Allahu akwai ɗan amana wanda ya sa mana mashin kuma zai zo sallah. Mu a namu tunani muna son a yi shi bayan sallah da kwana 3 haka.
Gaskiya ne.
To amma ka san kuma shi komai yanayi mutum ba zai zo ɗauki kuɗin sa ya sa da dukiyarsa ba, ka nuna mai ka ce kai ke son kai abu kaza bai baka dama ba. Tunda zai so ya zo ga jama'a ya gaisa da su kuma ya ɗauki abu alheri ne ya sa ya ba da. Amma insha Allahu daga ranar sallah, ranar Idi, in Allah ya ci da mu an sha ruwa ranar Laraba ne ko ranar Alhamis ne, to ranar Idi za mu fara dambe.
Wannan gaskiya
An yi sa'ar da aka aje azumi, insha Allahu a ranar za a buɗe dambe a jihar Katsina, kuma 'yan wasa suna nan, kuma suna nan mun aje su, ko muna kula da su daidai gwargwadon iya arzikin da Allah ya hore mana mu kula da su. Wasu kuma suna kan hanya. Ina mai tabbatar maka daga ranar Talata to Katsina babu masaka tsinke. Kowa da kowa duk wanda muka san mun tura mu abun mu ya iso.
To alhamdulillah ciyaman, baya ga dambe ta mashin mai caji kuma an saba duk shekara a da ƙaranci a jihar Katsina a damben sallah ana iya wata ɗaya ko sama da haka ana damben sallah. Wannan shekarar wannan tsarin yana nan koko ka canza shi?
To insha Allahu, in Allah da daga ranar Idi har zuwa wata ɗaya zungur babu ranar da ba za a bikin damben sallah ba. Aƙalla kuma kun san kimanin kuɗin da muke kashewa, wanda a wannan lokaci aƙalla shine a kwana 30 ƙalli za mu iya kashe naira miliyan 3.
Miliyan 3.
Naira miliyan 3 insha Allah.
To ciyaman, ita wannan miliyan 3 za a ci ta ita kaɗai ne koko za a ciccira ta ne kowa ya samu?
A ba haka ake ba. Bara ƙaramar sallar bara na kashe naira miliyan 3. Babbar sallah ta bara na kashe naira miliyan 3. To in Allah ya so ya yarda bana yadda nake ganin kamar tattalin arzikinmu ya ƙaru, asusun mu mun ƙara inganta shi, kuma Allah ya taimake mu bana mun sai da 'yan abubuwa mun samu kuɗi, kasuwa ta yi kyau. Mun ci riba, mun ɗan abin da muka ɗan adana mun hiddo mun saida kuma an samu. To in Allah da bana muna son za mu kashe naira miliyan 6 daga 1 ga sallah zuwa 30 ga wata.
Wannan haka yake.
Kwana 30 ɗin nan za mu kashe 6 miliyan. Amma kowa sai da nake kashe kuɗi na, ni ba ajiye su nake in sai mota in sa ba. Ni ba ajiye su nake in sai mashin in sa ba. Ni ba ta nake zan ba wani miliyan 2 ba. A'a, ta da ta ake cinikin arne. Da wane da wane ga 200,000 ku buga. Ka buge kana da naira 100,000, wanda aka kashe yana da 80,000. Makaɗa da maroƙa suna da naira 20,000. In 100,000 muka aza maku, wanda ya buge yana da naira 50,000. Wanda aka buge yana da 40, wani makaɗa suna da 10,000. To haka nake kashe kuɗina, ba sa su nake tsagwayon in riƙe su ba, wani ya zo kwashe arziki kuma in dace in ce na sa miliyan 10 ƙarshe a final in ba da miliyan 2. To ba haka nake yi ba. Ni kashe kuɗina nake yi da wane da wane kuma sai ku fara ƙirga. In yau aka yi aka buge ka ga naka ya rage gare ka, Allah shi in kana da ra'ayi da mu ka tsaya a ƙara sama. In ba mu da jinga da kai kace za ka wani wuri ma, to wa hadas wa salamihi wa kitabihi dan kishi ya mutu ranar tarewa.
Gaskiya ne. To ciyama, an ga damben yanzu ta zama kamar kashi uku, kusan in ce kashi uku ne, akwai manya, akwai tsaka-tsakiya, akwai ƙanana. To wannan naira miliyan 3 da kace za ka kashe.
Shidda bana Allah.
Miliyan 6. Ya za ka kashe ta wurin wannan abin ga tsakanin manya da ƙanana da yara domin kowa ya samu kuma kowa ya amfana?
To alhamdulillah, ka san ni ban taɓa wani ware ta kai shaida ne ga in ce wani category na aje ma ba. Wane ne a kakar bana kasuwa ta ansa? Shi kullum ba yawan runhuna ba ne ba kasuwa. A yawan jama'ar da za su zo su ci kasuwan ne. Wane ne wanda 'yan kallo suka maido hankalinsu, wanda in an ce an sa kuɗin za su tururuwa su zo? Wani in muka yi haka 'yan kallo na taruwa, za mu raya garinmu.
Tabbas.
Eh, sannan za mu inganta kasuwanmu, sannan su ma 'yan wasan za su inganta nasu kasuwanci.
Wannan haka yake.
So muna so mu diba babu wani limit, ai ni abin da jama'a ke so shi ne ke sawa kuɗi. In shekara ta zo kakar matasan ne sun zo an karɓe su za a yi. In ma nan manya-manya ne kuma gumagumai kaka ta anshe su za a yi. Amma dai za mu yi ƙoƙari Allah da mu ma jama'a abin da suke so. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu abin da su ma 'yan damben aƙalla ka riga ɗan cikin wata ɗaya. Yau ko da sau huɗu ka samu kai damben 200,000 biyu ina kama annabi. Kaga ko bugewa kake yi, in kana bugewa kai so biyar kana da naira 500,000 kuma ka ci ta within 'yan seconds, abin da in za a ce sai an yi wata 6 ana yi ko 3 ba a ƙarƙare ba, kai ka taho ga alherin ka na 'yan kallo, ga ɗan abin da kake samu ɗin yan makaho ta nuna aljihun shi. In kuma Allah ya sa kana ta bugewa sai ka ta jin kana amsa. So kuma in Allah ya so da akwai shirye-shiryen mu na Akure, Ondo State, kama inda shi ma akwai sabon gidan dambe inda su Raba Manya za su zauna, inda suka zo suka neme mu shawara kuma matsayin mu na masana abun wanda suke ganin Allah ya ara ma lokaci a ciki, ya za mu yi mu taimaki Raba Manya.
Ondo State.
In Allah ya so da shi ma za mu sa masa tallar damben sa wanda zai fara dambe bayan sallah da sati ɗaya. Insha Allahu za mu ga yadda za mu taimake shi, mu ƙulla kyakkyawar alaƙa da zumunci ne da za a taimaka mai mu ga an ƙara inganta wasan nan.
Gaskiya ne. To ciyaman, na ji daɗi da kai wannan magana. Dama tambayar da nake son in yi, ya magana haɗaka ta ƙungiyoyin dambe gabaki ɗaya, wani irin ci gaba aka samu kuma yaya ake tahiya ma yanzu?
To wannan magana da kai na ji daɗin ta. Akwai abubuwan da suka faru dai da Ban so na yi magana ba dan shi akwai su cikin ƙungiyoyin da aka yi haɗaka an ɗan tattaɓa mu da yawa, amma ya bani haƙuri, an bani haƙuri, an bani haƙuri, an bani haƙuri, kuma na haƙura. To gaskiya Ali Ramos, a wannan haɗaka da ƙungiyoyi suka yi akwai gyara a ciki. Idan ba an gyara matsalolin ba, ina mai tabbatar maka da wannan haɗakai tun daga wannan damben na sallah za a fara samun matsaloli.
To ciyaman, kamar wani irin gyara ne kake gani a ciki?
Yawwa, gyara shine mun yadda duk mutumin na duniya yana so inganta kasuwar shi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma kowa garin shi yake so ya ga ya zama lamba ɗaya, bai cewa dan daɗin tare da ni da kai zan kashe nawa in raya naka.
Wannan gaskiya ne.
Amma ala kulli halin, abin da nake so ga su ƙungiyoyin dambe, wurin neman 'yan dambe su zo su musu dambe, su kiyaye aibanta wasu masu gidajen dambe.
Wannan gaskiya ne.
Wata ne na azumi mai albarka, in za ka yi kasuwarka ba sai ka soki ta wani ba.
Tabbas.
Wurin neman ɗan dambe su daina ƙoƙari suna haɗa shaiɗanci, suna gulma, suna zagin 'yan uwansu masu gidajen dambe.
Wannan gaskiya.
Dan shi da ake ta ruguguwar kira 'yan damben a ba da kuɗi, ni kowa sani ƙabila ne ni a ƙungiyoyi, kuma ni ɗan salafiya ne, salaf ne ni a cikin ƙungiyar dambe, saboda ko ba komi ni almajirin Albani ne. Na yi karatu a wurin Albani, kaga dole zan ɗauki abu biyu. Na ɗaya aƙida.
Tabbas.
Na biyu kuma babu wani wanda nake tunanin zai iya tsaida ni ba Allah ba.
Wannan gaskiya.
Sannan abu na uku kuma ina da tauhidi, ban damu da na ce sai wani ba. Inda suke kokoyin su kai kuɗin wurin wasu 'yan damben da suke gani, musamman ko ba su damu ba sai illa wasu masu zuwa jihar Katsina. Ka buga waya wurin ɗan dambe ko uwayen shi ka zagi Alhaji Aminu, kai kan kana so ɗan su ya zo ma dambe. To Alhaji Aminu na shiri da uwayen, kuma sun gaya ma uwayen yaron, sun gaya ma Alhaji Aminu.
Kaga sai yaya kenan.
Sai yaya? Kuma sai mu yi magana a ce mu muka ɓata.
To ai ciyaman, dama ni wannan sai in ga ba kamar ba wai wannan ba ne na farko, saboda akwai wani ɗan dambe wanda aka je festival da shi, jihar Katsina ta je festival da shi. Ni kaina ka gwada mai irin zagi da cin mutunci da iyayen yaro suka yi maka, wanda kuma ka ce daga baya iyayen sun zo sun gane duk abin da aka gaya masu ba haka ba ne ba. To wani jan hankali zaka yi akan irin wannan abubuwan da ke faruwa?
To alhamdulillah, shi abin yau ni dan ina son in ɗauki wani ɗan dambe, ai ba sai na zagi wancan mai gidan damben da yake wurin shi ba. Ciniki ne na kuɗi, wane ina am za ka yi mani dambe sati kaza zan baka kaza. A'a, ya kamata a tambayi babana. Baba na mun ga ɗanka yana dambe, za mu so wane ya zo ya mamu kaza. Ai to na am ku yi magana da shi. Ba sai ka buga ka zagi su Alhaji Aminu ba, ko ka ce su Alhaji Aminu za su hana ka zuwa ka ashi kuɗi. To yanzu ƙarewa da ƙarau. Ni ina da rikodin a waya wanda za a buɗe sabon gidan dambe na jihar Kaduna. Wani ya buɗe baki cikin masu gidajen dambe ce wai ka a gaya mamu mu ƙungiyoyi a ban magana iya wurin su su bi, saboda mu muna da za'ida da a buɗe wani gidan dambe. Ni Alhaji Aminu mai ilimin addini, mai ilimin zamani, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, ni zan ji zahin wani ya buɗe dambe? Yanzu ba tallar dambe a kure ne ba na Rabe manya.
Shi kai.
Sannan ya ce ai ƙariya da ƙarau ma su san yadda za a su raba a shafa da Katsina.
Kuma.
Yaro ya ce a'a, a shafa Sani ɗan Kanda ya gaya mai ba zai bar Katsina ba. Sai ce in ji waye? Ya ce shi a tura mai lamba a shafan. Wancan kuma bai ya manta da cewa shi ya je ya buɗe gidan dambe a wani wuri inda babu makaɗin da ya sha wahala irin gidan da ya je buɗe damben. Yan kallon wurin ana iya ƙirga su. Ani ban ma ɗauka yana da kishi ba. Inda yana da tunani ai sai ya ce to tunda ni kun zo kun mun magana makaɗi, bari in ba ku makaɗi na ni in nemi wani.
Tabbas.
Sai makaɗin wani wuri kake magana ka ce a ɗauka. To ina mai tabbatar maka da ita wannan haɗaka da ake magana, mu ƙahon mu ɗaya ciki ƙahon mu ɗaya waje. In an gyara to za mu zanna a idan mu. Amma in ba a gyara ba, in wani zai ringa munafunci ko yana gulma yana zudda mutuncin shekarun shi, duk wanda ya tunkuɗe shekarun shi to mu za mu ɓare su mu take. In ko ka aje shekarun ka daidai sai mu samu rihi mu rihe su. In mutuncin ka ka riƙe shi sai mu amshe shi mu aje maka, amma in ka zudda mutuncin ka mu ko mu iya tattake shi.
To gaskiya ne ciyaman, a
Ni game da hudar dambe ba ni tsoron mai gundumi bare mai doka. Wanda duk ya ce mu zanna lahiya da shi za mu zanna. Wanda kuma duk bai ce mu zanna lahiya ba, babu wani wanda nake tsoro.
Saboda babu inda iska bai kaɗa ba na ga tsuliyar kaza. Babu wani wanda zai mani wani ruwa-ruwa ko ya ce mani wani abu in dawo gaban ka in ce na yi abu don Allah muna tare, kuma in koma ina munafurtar ka.
Gaskiya hakan Tabbas.
Allah bai san haka. Musamman irin wannan lokaci da muke ciki. Babu wani haɗaɗɗamamme wanda ya isa ya ce sai ya kwashe gwanayen Najeriya aje gidan shi. Babu. Mi muke ma haƙilo, mi muke ma zarbaɓi da sai mun ci mutuncin junanmu? Ka je ka zagi ne kai dan ka burge ɗan dambawa ne, abu ne na kasuwa.
Tabbas.
Eh, gaban kana akwai 'yan dambe wanda suka zo na 'yan dambe da ke cikin jihar Katsina. Akwai wanda da ya zo cikin azumi zai zo mai ranar 10,000, 5,000, 20,000, lokacin bashi kuɗi ya yi. Na mai magana ce a bari ya anshi kuɗin wani wuri, to Allah ya tsare. To sai in takura mai a ciki. Akwai ɗan damben da na ba kuɗi ɗan wata jiha. Ya kira ne ce ga uzurinsa, ga uzurinsa, ga uzurinsa, azumi na 5.
Gaskiya ne.
Na ce a je a baya kuɗin. Wai ran da ya anshi kuɗin ranar sai da wani ƙungiya mai miss call tara.
Kan ya anshi kuɗin ƙungiya.
Eh, zo nan wurin inda yake a yi magana da shi. To dan magana ita haɗin kan ƙungiyoyi abu biyu ne zuwa uku.
Gaskiya ne.
Ni dai kamar da ka ji na gaya maka, ƙawata ɗaya ciki, ƙawata ɗaya waje.
To ciyaman, duba da a matsayinka na kakaki na wannan ƙungiya, akwai sakatare, akwai ciyaman, akwai vice ciyaman. Shin wani ƙorafi ka kai da wannan ƙungiya bayan irin wannan abubuwan sun faru?
To ai da san akwai inda da na kai ma ciyaman ƙorafi. Shi ma ciyaman ɗin kuma ya kawo ƙorafin rashin adalcin da ake so a yi masa.
Shi ma.
Ya aje 'yan dambe wurin shi, kuma kowa ya sani inda yake yanzu bai da inda zai ba ɗan dambe ya kwana sai ya biya mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Aƙalla each person ba wanda bai biya ma over 300 something ba. Amma kuma ya ji labarin wani na zungura su ta bayan ƙasa ya kwashe 'yan damben. Duk haƙurin shi sai da ya magana. In kana so su ma amfani, ka aje su mana. Ko kuma yanzu ni da na ɗan dambe da yake zuwa Katsina, akwai ɗan damben da in miliyan ka bashi ya zo Katsina ba zai zo ba dan bai ra'ayinta.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ka bai miliyan 1 ya je wani garin bai ansa dan bai ra'ayin garin.
Gaskiya ne.
Kuma abin da nake so wasu sani, kar ka ɗauka ka je ka yi maganar munafurci da wani, wani ba zai gaya ma wani ba. Akwai wanda abokin shawarar mu ne, sanadiyar damben nan muka san shi, amma mun zama ɗaya da iyayensu da kakanni da abokanai, muna abin arziki. Akwai kuma wanda kawai zai zo mu'amala za mu yi da shi, mu ba shi haƙƙin shi, ba mu san kowa nashi ba, ya gamsu da mu'amalar mu. Wani na jin maganar nau'in, wani na jin maganar mai gidan damben, mai jin maganar mai gidan damben da ke dambe wani gari, in na kwashe gulma ne zazzagi wancan, ya ba zai gaya ma wancan ba?
Dole ya gaya mashi.
To wannan ni ina jin shine complaint ɗina na ƙarshe, wanda in Allah ya so ya da na ƙara jin kamancece ne irin wannan, to ba da ni za a yi wannan abun ba. Ni ba a taɓa gina ƙarya da ni ba. Ni ba sakarai ba ne ba. Na san girman alƙawari, na san girman magana. Sannan babu wani wanda ya sai zo kindaya mani wata doka wadda na san ba ta Allah da Annabi ba ce, ba ta gyaran kai ne ce. Amma musamman akwai inda muke tare da wannan abun, inda yau na yadda babu ɗan damben da ya isa ya ci amanar wani, ya anshi kuɗin wani, ya zo jihar Katsina. Wallahi Allah Ramos ba zan bar shi ba.
Wannan gaskiya ne.
In ma dai je mai aikin shi, in ma ya biya shi kuɗin shi. Na ma gasgata je mai aikin shi.
Shi ya
Kuma duk wanda ka san mun ba kuɗi, muna da rikodin a wannan wayan. Wane na am kuɗi kake so in baka, ka tabbata min da babu wanda ya baka kuɗi, zan yi rikodin ɗinka in aji. Saboda gaba wallahi ba a bani ba, to na yi rikodin, na documentary, na aji a wayata.
Gaskiya ne.
Kuma in lokaci yayi wani ya kilashin da ni, zan kunna maganar da yaro yayi.
Gaskiya ne.
Dan shi in yi ni ya zalunta, ya dawo mana da haƙƙina.
Duniya za ta Tabbas.
Ko ya mana aikina. In kuma wancan ya zalunta, shi tashi mai aikin shi. Sannan akwai haɗan jarida, akwai wanda da muka yi magana da shi, sai da na haɗa da ɗan jarida, ɗan jarida na da record, yana da document, ina da shi, na ɗauki kuɗi na ba da. So mu ba sakarkari ba ne. Amma dai yankan baya da munafurci da ƙungiyoyin dambe suke ma junansu. Wane ya buga waya ya zagi wane, wane ya ce ma kar a gaya ma wane, yana baƙin ciki da wane, wane ya ce a je a kwashe makaɗin gari kaza, wane ya ce to kai da ba kai zai wa kiɗan nan ba. In kai na da nama, kai ka taɓa naka ka ji mana. Ba ka san makaɗin kai ya baka ɗauke bai ka ce wani ya ɗauke shi.
Gaskiya ne wannan.
Gidan uwarka zai kai shi ya ɗauke shi. To ina mai tabbatar maka da za mu tsaya mu tsare mutuncin mu da kima, amma duk wanda yake ta layi na ba zan haƙuri ba. Yadda ka ji na gaya maka, ƙawata ɗaya na ciki, ƙawata ɗaya na waje. Sanda zan buɗe dambe ba wanda na yi shawara da shi.
Sannan na fara dambe babu wanda na shawara da shi. Hasali ma ni kiyayya na gani gabas, yamma, kudu, arewa. Ba dan Allah ake kira na a maganan da ni ba. To in ba a kyautata mu'amala ba za mu hita. Sannan kuma ba wani mahalukin ƙungiyar da sai kalli ni ya ce in faɗa da 'yan kallo, babu shi. Duk ɗan kallo da ka sani na Najeriya supporters, ni yana da alhurma wurina. Kama daga kan Alayhi Tanko, Alayhi Sarki Ɗan Isa, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo, Alhaji Baban Gida Katukan Mabalwa, Alhaji Sani Birnin Kebbi, duk wani mai alhurma, su Alhaji Aminu mai anguwa, su waye, ni ba ni faɗa da su, kuma suna da hurumi wurina.
Alhaji Ali mai zinari.
Su Alhaji Ali mai zinari suna da kima da mutunci wurina. Saboda kowa ke mutum mutane a shi. Ko da yanzu ka in ƙara jin wani ya gaya mani wai in samu matsala da 'yan kallo, babu ruwana da ni da 'yan kallo da kai, babu ruwana da 'yan kallon garinku, babu ruwanka da 'yan kallon da ke mu'amala da ni. Duk wasu 'yan kallon ma da aka sayo matsalar aka kawo mana ita da mu da su wanda ba mu da su, to mu duk muna ganin mutuncin kowa. Ko kudu da aka raba biyu, ni yanzu da tauce game take wurina.
Ta haɗe ta kai ba Bare.
Ta ni wuri na tsaf take. Yawwa, da Sarki Ɗan Isa da su Alhaji Tanko, su Alhaji Aminu, duk nawa ne.
Gaskiya ne.
Ban da wani guroji da wani. Da Alhaji Baban Gida Katakan Mabalo daga Baba Gambo na 'yan Kuzo nawa ne. Su Alhaji ya kashi an kare su Ali mai zinari, kuma har gobe in an ce ba inda suke da hurumi ko alhurma, ni suna da shi a wuri na a jihar Katsina. Dan shi duka bawa yana ƙididdiga. Da zamana da su da na yi da wannan ya haɗa kan da aka yi ta in ma dai ɗan wani abu ne ko ne zara ko na ba a wata 2 mi na gani. Yan kallon in ban taɓa jin wani ya a gensin gidan dambe na ba.
Tabbas.
Ban taɓa jin wani ya kushe mana gidan dambe ba ko ya buga ma wani ɗan dambe ya ce kare kaza. Sai mu da muka tare za mu yi amana. To kenan so ake ka ɓata da wanda kake shiri da shi, ka faɗo mu maƙiyanka ga wuƙa su kashe ka. To bai yiwuwa. Kuma wallahi duk wanda na ƙara samun labari wani mai gidan dambe ya buga wa ɗan dambe ya ce kaza akan jihar Katsina, to wallahi sai na hito na huɗu abin da aka yi da abin da aka yi, kuma na mai da raddi daidai da irin wannan. Kuma na huɗi na ƙara huɗi, ƙawata ɗaya ciki ƙawata ɗaya waje. In an zanna an riƙe amana, za mu zanna a tahiya da mu. Amma da kamancece ne irin wannan gulmai ta ƙara hitowa, wallahi ba zan zanna ba, na hita. Ni ma ina da masu gidajen damben da in ƙungiya gare ku sai mu yi, sai in je in samu wasu mu haɗa, ku ware mu mu ware. In kuma za ku zanna a abu na Allah, ku mutunta kawunan ku, mu zanna mu. Sannan da muke ƙungiya, ni ba yaron uban kowa ba ne ba, ba yaron kowa ba ne ba ni, sai dai abokin sana'a. Babu wani wanda zai zo mun da magana a ƙungiyar dambe in dukar da kai in saurare shi, bai fi mutum biyu ba. In ka hidda Aminu Goje, ni ba wani wanda zan duka maka yayi magana a cewa ido na na ƙasa. Ƙarya ne. Sai na buɗe ido na kar. Ko kuma in wani na ganin shi wani shugaba ne a dambe, radda ya ce kowa buɗe idon shi, ranar zan rihe nawa. Yawwa, mutum ya kama girman shi, mu kama karantar mu. Ka riƙe mutuncin shekarunka, mu riƙe mutuncin mu na ƙanana. Amma in mutum ya ƙara shiga gona ta, ba dai ni ma magana shari kake mamu shari dan aka abu ka kai to media, kai to media, ka ce kaza, ka ce kaza, alheri muka yi maka mu, amma baka ma to ka gama abokan aikin ka ba, yaran ka da kake mu'amala da su a gidan nan ba, baka ɗau alherin da muka yi maka ba. Amma in shari ne ka iya cewa mu maƙiyan ka ne, to ba zai yiwu ba. Wannan shine farko Alramos. Ko ban ji daɗi ba da ne wannan maganganu cikin azumi don sun kama ni. In an gyara a gyara, amma in aka ƙara kamancecen irin wannan, to zai da na tara ko yanzu na gaya maku muna ciki ƙawa ɗaya ƙawa da zan kira ku iri hidda gudai.
Ita ma.
In ba a daidai ba. In kuma an gyara aka ɗauki kuskure, to za mu kira mu mai da ɗaya cikin inda take, mu koma cikinsu a hidima da mu. Amma da an ƙara, billahi allazi la ilaha illa huwa, na hita, babu abin da zan zanna yi.
To a ƙarshe, ciyaman, wane fata kake ma 'yan kallon ka na jihar Katsina?
To insha Allah 'yan kallon mu na jihar Katsina, mun shirya muku wasanni wanda duk ɗan wasan da kuke so ku gani bakin gwargwado. Ba mu yi muku alƙawari ba ko muka ƙarya muka ce duk wani gwani na Najeriya muna iya kawo shi Katsina. A bai ba, ai ba mu kaɗai ke dambe ba. Rada kace kana son zogale, rana wani ke son yaɗiya. Rada kake son ungudu da rana wani ke son tawasa. To wanda suke ra'ayin su je wani wuri sun je, amma dai already mun ka kawo muku 'yan dambe mun aje tun azumi na 20, ko muka yi alƙawari za mu ida da su dan shi kuna da biyan buƙata wanda muke so mu biya muku buƙata. Na haɗi a baya na ce ni akan jihar Katsina ba zan kasa ba. Ma dama ina ganin su kuma ina samun taimakon Ubangiji, to babu da za a ce a tserewa jihar Katsina. Kuma ni babu abin da zai zame mani kaico da takaici in ga wani wuri an yi wani wasa na burge ɗan jihar Katsina ban zo ne mai wasan ba. Ni ina kishin jihata, Ina kishin gidana. Abu ɗaya ya mana jihata shine addinin Musulunci da Alƙur'ani da manzon Allah. Amma an ka hidda su, babu abin da nake kallo da ka hidda Musulunci, Alƙur'ani, manzon Allah, iyayena, to Katsina za ka samu ni. Banda abin da nake kwana da shi in tashi kamar ƙaunar Katsinawa, kuma musamman da Musulunci da ɗaukacin al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Sai kuma mu na ƙasashen waje masu bin mu, muna tare da su, muna ƙaunar kowa. Sannan akwai ingantaccen dambe kuma wanda za mu yi da daddare in mun ga tashi daga gidan dambe. Akwai baƙi wanda suke zuwa, Turawa da suke zuwa yawon buɗe ido, za mu yi masa damben su a nan People Square gaban mai girma gwamnan jihar Katsina da sauran mukarraban gwamnati. Za mu yi dambe ingantattu, kuma 'yan dambe za a samu su kuɗaɗen da hankali ba zai ɗauka ba. Ina maka magana kuma a matsayina na chairman na traditional sport, wanda daga an tashi daga layin dambe kuma an koma kan duk abin da yake na al'ada na gargajiya, kuma za mu kai shi za a yi auren. Sannan kuma mun ɗora dambe shine jigon duk wani wasa a wurin.
To ciyaman, dama wannan damben da kai magana kace za a yi ta gaban gwamna, kamar kusan in ce ba ita bace ta farko da aka fara yi, dama duniya ta shaida an taɓa yi. To menene bambancin ya wannan waccan da aka fara yi ta farko da wannan?
To alhamdulillah, ai ta wacce inda aka yi, kaga ai kamar ɗan wani abu ne aka yi na ɗan lokaci. Amma duba da yadda yaran suka je suka ƙayatar, da in an zo za a ce za a je a yi wasa na rawar kalca da sauran al'adu na gargajiya, dan ba bai taɓa shiga ba. To amma da ake cewa gaba dai gaba dai ƙwaryar roro, to ka gane su Alhaji Aminu ha ba sa karkari ba ne. To sai gashi yanzu an ce amma cikin gidan gwamnatin, a kuma gaban gwamnan, a kuma gaban Turawan da Larabawa da za su zo, an ɗauko duka hidimai an ba su Alhaji Aminu, kuma a zo dan ba aka inganta wurin, aka ba priority, wanda inda an je an ɗan yi shi sama sama, yanzu za mu je akalla ba mu rasa irin wurin 3 hours wurin wanda za a zo a yi dambaye. Kuma mu wurin ba wani abu ne za mu ce wai kaza, kowa a nan inda ya damba za mu sama kuɗi, wane da wane da wane da wane, kuma a ɗauki haƙƙinsu a ba su, kuma su samu alheri a wurin manyan mutane. To ai abin da yake faruwa, ni ban da wani abin da nake so in faɗi, ka dai san ko magana na iya maida.
Wannan gaskiya.
Ko zagi ni na iya cin kwala. In an yadda azanna, kamar yadda na gaya maka, mun je mun zauna mun yi amana. Musamman ni shine abin da ya bani mamaki kuma ya taɓa mana rai, ya ƙona mana rai. Mun je mun zauna mun yi hikaya, kuma an zo wurin ɗaukar ɗan dambe, mun samu labari ga 'yan dambe an buga waya ana zagin mu, an buga waya ana ɓata jihar Katsina, an buga waya ana cin mutuncin jihar Katsina. An ma dinga gaya ma 'yan damben ku anshi kuɗi, kada wane hana ku ansa, ko kuwa ne ya ce ma kar a bawa kuɗi. An kuma zo wani zai buɗe dambe, an ce wai kai ya gaya mana muna baƙin ciki da damben nan. An kuma ce a ɗauki makaɗin jihar Katsina.
Kuma.
Eh, saboda ai aka ɗauke an karya lagon. Ni za ka karya ma lago? Ka tuna ba da shi na fara ba.
Tabbas.
Ko kun taɓa zama kuka ce kada ɗan damben da ya zo Katsina za a yi damben sati 2 Katsina a tashi, duk wanda ya zo ba ku tare da shi? Ba su zo ba.
Lokacin da aka fara damba Katsina ma, Dambe Warriors aka abin ganna, aka janye yan damba duka gabaki ɗaya.
To ba a yi ba.
Kuma aka ci gaba da dambe.
Babu abin da ba a yi ba. An zo ma Dambe Warriors an kwashe mai yan damba an tere su.
Tabbas.
Kuma ba a yi damba ba.
An yi.
To ku gane su Alhaji Aminu, billahi la ilaha illa huwa, ni yaran ma da na tado a damba yanzu da kuma waɗanda ake buga ma waya ana gulmorin su gwanayen, yadda suke nuna mana ƙauna da kishi da su gaya mana abin da ake faɗi, iya haka na gode ma Allah.
Wannan gaskiya.
Kuma har gobe gaskiya ba ta ado, kuma gaskiya su gaskiya ita ke ado, ƙarya ba ta ado. Gaskiya har gobe gaskiya ce. Sannan ƙarya da yaudara da zara idanun banza da fanka ba ta riƙe ɗan dambe. Kai ciniki da shi, ka ba shi haƙin shi, inda za ka taimake shi ka taimake shi. Ni babu wani ɗan damben da zan ce ni zan mai gini, bai da ƴan uwa.
Yana da su.
Ƴan uwan shi zai su mai gini. Ni ba wani wanda zan ma wani gini. Ba zan yaudari wani ɗan dambe ba ce in ya samo kuɗi. Sannan kuma ina kira ga masu gidajen dambe, dan Allah dan Annabi, ƴan damben nan ƴaƴa ne kamar kowa.
Gaskiya ne.
Tun da nake da wani, wa ya taɓa jin dan wani ɗan dambe ya zo ya bar jihar Katsina ina kafewa a media ina ɓata shi, ina cewa ya zama mashayi, bai training, bai kaza? Duk duniya wanda ya taɓa jin na faɗi haka ya ƙalubalance ni, rubuta a comment section.
Gaskiya ne.
Dan dambe ba a ce na wuri guda ba ne ba. Da Allah mu kiyaye hasada. Duniyan ma in adadin da zaka ƙara zama ciki ya zo, zaka mutu ka barta.
Gaskiya ne.
Allah ya kawo ƙarshen zaman ka duniya da wani bare ɗan dambe dan ya motsa gobe yana iya dawowa, mu fito muna ɓata shi, muna cewa wai bai training bai. To wurin training ɗaya ne a Najeriya? Ko akwai inda ya ba inda sa ni ba mai ɗaga mu hannu akan wurin training, dan ni inda zan buɗe a training ma mutum ko ya sha giya bai iya shiga wurin ya training. Har kwamfutoci akwai da jimin wurin.
Tabbas.
A daina hasada.
Mun je mun gani.
Yawwa, ba wani wanda zai ce wani wai kawai kai dan dan ya ba wurin ka ya kace wani wai bai training, baya ta me ya training. To training za ga inda ba training ne, a faɗi mana inda shagorin ga training.
Ko ɗan duna.
A faɗi mana inda baya ba inda horo ke training.
Tabbas.
Ba wannan ba ne ba. Duk kuma inda yaran nan suke, in an yi modernizing ɗin abin ya koma sai da training. Yanzu ina Alasan ba training yake yi a Lagos ba? To ba a yi to a faɗi yadda yake ƙoƙari.
Za a yi to a faɗi.
To sai a toni Alasan baya training, Ali Kanin Bello baya training, to duk wanda suke yi canwa. So da Allah sai mun kiyaye hasada. In yaro ya bar wurin mu, mu mai fatan alheri.
Wannan gaskiya.
Kuma babu wanda bai iya faɗuwa, babu wanda bai faɗi ba inda yake damban.
Tabbas.
Sai kawai zo yanzu misali, kai duk Najeriya wa kaga yana ƙoƙarin training irin Autan Ɗan Bunza?
Gaskiya ne.
Ka bi ni duk bana ma ban ga wanda ke ƙoƙari ya hiddo yaran ba. Ga su nan su Sola, su Auta Auta, su Baballe, su Dan Najib, su wane ne, irin su Autan Ɗan Bunza ma.
Sabon yaro ne ya ƙara hitowa.
To irin su Autan Ɗan Bunza su ya kamata a taimaka. Su suka yi dambe.
Dan ko yanzu na kama personal wurin training, fili ne can wuri da na gan suna training.
Fili ne wurin training.
Bahaushe can wuri.
To ai shi Autan Ɗan Bunza ɗan dambe ne. Kuma legend ne, kuma zai iya koya damben.
Gaskiya ne.
Yaran da suke kusa da shi in sun je wurin training za su ƙaru.
Tabbas.
Ko ba gane ba? Autan Ɗan Bunza, ni ban ma yadda da wani shaƙiƙin training ba a duniya ko horarwa irin na Autan Ɗan Bunza.
Gaskiya ne.
Yana ƙoƙari, kuma ina roƙo da 'yan kallo na kudu da arewa da gurmaɗa su taimake shi. Abinda muke roƙo kuma daga ɓangaren gurmaɗa, Allah ya sa Bahagon Mai Takwasara ya ɗauki irin yadda Autan Ɗan Bunza ke yi.
Wannan gaskiya.
Shi ma ya ringa, misali yana gida yanzu Kebbi, ya ta ɗan jajjawowa su Bahagon Washa, su wane ne da ya kikkira su ma su zo nan su haɗe na abin nan ɗinsu, zai ƙara encouraging nasu.
Wannan gaskiya.
Sai muna roƙo kamar irin nan Katsina, kaga 'yan mage yana yi da shi da su Musulun, su waye, zaka ya ware gefe, shi ma ya zo ya su ana training, su Lali, su waye, haka ake yi. To da ka samu su Garko Dutse suka ɗauka, su waye da duk ko ina, duk garin da star yake, kai ka je ɗan dambe, kai ka san ciwon ɗan dambe, ku yi abin da yake tare.
Wannan gaskiya.
Sannan nan Aliyu aka yi magana, Al Ramos ta ce a ce wai Najeriya ba mai ɗan dambe. To ni wannan magana ma na kalubalance duk wanda ya yi ta.
Mene ne hujjarka?
Nan wurin ba a sati ba na ga wani mai gidan nan mana cewa ya haito yana wahala da yara, yana renon su, zai ga yadda za a wani ɗan kallo ɗauki ɗan nan ba bai gaya mai ba. To kai kaɗai ke da bakin da za a gaya ma mu ba mu wahala da su? Ni ma duk wanda nesa da shi na ga wanda zai ɗauke shi bai gaya mana ba. In yaran ka ne mu sai ka auna za mu auna maka. In kai shiru mu yi shiru, in ka auna mu auna maka.
To ciyaman, a ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To a ƙarshe, duk maganganu da muke raɓewa mu yi, masu gidajen nan ba mu yi na Allah, mu yi abu tsakaninmu da Allah. Ba a hana neman ɗan dambe ka ba shi kuɗi ba, amma duk Allah mu bacci ma junanmu mutunci wurin yara. Duk magana da za ka yi, ka tabbatar da ka yi magana adalci, wadda in yaro ya ɗauka ya gaya ma wancan mai gidan dambe ba zai ji zafi ba. Da Allah mu bari. Akwai wanda Allah ya sa yana jin daɗin dama Katsina, akwai wanda Allah ya sa bai ji ba inda yake so irin Nasarawa, akwai wanda ji ba inda yake so irin Daidai, akwai wanda zai ji ba inda yake so irin Sokoto. To kar mai jin daɗin Sokoto, ni Aminin Ɗan Auta in matsa in ci gaba da zagin Tambuwal har sai na kawo shi Katsina, ko kuma ina ganin kamar munafurci ne zai kawo mun shi. Bai yiwa. Ko kuma mai ra'ayin zama Maraba in ta mai daɗin baki, in ce dole sai na mai daɗin baki na ci amana ɓanɓarewa don shi zo wurina, ba daidai ba ne ba. Muna zidda ma kanmu mutunci da daraja. Ku yi ciniki da mutum, in ya amsa zai yi ma hidima ya zo ya yi maka, in ba zai yi ma baka bari. Saƙonni sun zo wanda ba mu ji daɗin su ba, yadda kuma aka ɓata mu rai aka taɓa mu, mu ma mun waɗi. In aka ƙara wata magana ta ɓacin rai ita za mu yi. In kuma an hau dokin sasanci an ce an bari, to dama a sulhu khairan, to muna fata a barin. Amma kuma ba wai muna jin tsoro ba, muna da so mu aikin Allah dan Allah ya ce a zauna lahiya. So da Allah da Annabi a bari. Sannan ko magana wani ya ce ba mai ɗan dan ƙarya ne. Gashi an fara ƙaryatawa, wani ya haito ya ce ba a ɗaukan mai yan dambe sai an shawarce shi.
Tabbas.
To ni ma ƙila ko da guda ɗaya ne mai zai shawara ta, ai yan dambe sun yi dubu. To cikin dubu Allah baka 10 mai zai shawara kai na kama Annabi. Allah masa albarka. Ban ce sai kowa ya biyo ni ba. Kowa ya bi manzon Allah ne?
A'a.
Kowa ya bi Yesu Almasihu?
A'a.
Kowa yana da nashi mutane.
Tabbas.
To ni ma in ka hana naka yayi wanda ke jin magana ka, ni ma nawa mai jin magana ta bani bari ya wurin ka.
Amma an ce za a bi saboda Allah a baje ga hwaihwai za a yi. To da Allah da Annabi, duk abin da Allah zai ba mu zai ba mu. Mu bai ma junanmu walaƙanci wurin yara. Mu bar ɗaukan maganganu don muna son yara su zo wurin mu, mu yi alƙawalin ƙarya, mu ɓata wuri kaza, mu ce wane ya lalace wuri kaza da ka je baka samu komi kai, wannan ba shi ba ne ba. Samu na Allah ne, Allah shi ke da gobe. Gobe ta Allah ce ba ta ɗan adam ba. Allah kaɗai sa abin da goben za ta zo da shi. Amma muna roƙo da goben mu ta zo mu da kyau, ko muna roƙo goben mu ta zo mu muna cikin alheri, ko muna roƙo goben mu ta zo muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zan tsaya ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato.